Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda muka ji Al'amin da Jidda suna shirin tafiya makaranta. Jidda tana shiryawa ta ɗan karkace tana dubansa. "Kaɗan fita zan sauya kaya." Ko kallonta bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Ita ma ta juya ta ci gaba da shirinta. Wayarsa ta yi ƙara, ta runtuma da gudu, jikinta har yana tsima. Ta ɗauki wayar, sai dai ta rasa yadda za ta yi ta ɗauki wayar. Juyawa yana sake kallonta, ta iso gabansa da wayar tana faɗin, "Don Allah uncle, ɗauki wayar nan ka bani." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sai da ya saci kallon mai kiran ya ga Malam Mansur ne, sannan ya ɗago ya mayar da kallonsa a kanta. "Wane ne?" ya tambaye ta cike da son fahimtar abin da take nufi da rawar jikin nan. "Abba na ne ya kira, don Allah ka ɗauka kada ya tsinke." Karɓar waya yayi ya tura a cikin aljihunsa. "Wannan ba abbanki bane, Malam Mansur ne. Kin san ke kin iya karatu sosai." Ta gane me yake nufi, don haka ta shamur kamar wacce bata taɓa dariya ba. "Idanuna ne suke yi min zafi, bana ganin rubutu sosai." Shi dai bai ce mata komai ba, haka suka shirya, babu wanda ya iya ce wa ɗan uwansa ko zo ka ci kanka. Har suka shiga aji baya ko kallanta. Haka yasa ta sha jinin jikinta. Yana tsaka da rubutu ta fito ta zo gaban allo tana mutsutsuke idanu. Juyawar da zai yi bai san da mutum a bayansa ba, ya buge ta, ta yi baya za ta faɗi. Ya sa hannu ya taro ta yana dubanta ido cikin ido. Bakinta ta sa ta hure masa idanun da yake dubanta da su. Ruf suka rufe, gashin idanunsa zara-zara suna tsaye gwanin ban sha'awa. Hannunta ta sa da nufin shafo sajensa, ya yi saurin riƙe hannunta. Domin ya buɗe idanu a daidai lokacin ya sha jinin jikinsa, za ta iya aikata wani abu. Kafaɗinta ya riƙe yana dubanta. "Menene Jidda? Baki ga karatu muke yi ba? Kai ne kake fushi da ni saboda baka son ka bani kuɗin break." Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. "To ki je ki zauna, zan baki." Washe 'yan ƙananan haƙoranta ta yi masu kama da masara. Duk yadda ya so ya ci gaba da rubutun, hakan ya gagara. Tunani ne fal a cikinsa, jiki a sanye ya ajiye rubutun yana duban yaran ajin da suka yi masu ƙuri suna kallon su kamar masu kallon fim. "Za mu ci gaba zuwa anjima, ina fama da ciwon kai." Bai tsaya sauraron Allah ya ƙara lafiyar da suke an tayo masa ba, ya fice zuwa ofis. Ita kuwa Jidda yana ficewa ta dubi Fati ta ce, "Fati, ina cin daɗi na a gurin uncle. Gidan iyayensa sai dai ki dinga ganin irinsa a ƙasashen waje. Ko da yake an ce yankin su ƙasar waje ne, idan za ki brush sai dai injin ya miki. Haka injin ke wanke maka hannu. Abubuwan Turawa dai." "Ke Jidda, ni ban taɓa jin irin ƙaryar nan ba." Ita kanta Fati bata san lokacin da ta ƙaryata Jidda ba. Gani take yi rainin wayan Jidda ya cika yawa. Jidda ta kwalalo ido, jikinta har kyarma yake yi. Hakan yasa Fati ta ankare da ƙaton wautar da ta yi, don haka ta sauya zancenta. "Ke wasa nake miki, na yarda." Alamin ya ɗauki Jidda bayan an tashi daga makaranta suka kama hanyar gida. Jikinsa babu wani ƙarfi, ita kuwa sai kitse gashin bebinta take yi. Ko a jikinta, kai tsaye gidan Hajiyar Jidda suka wuce, ba ta jin daɗi, a kwance suka same ta, sosai take jin jikinta. Hakan yasa Jidda ta yi cilli da ‘yar tsanarta ta ƙaraso ta ƙanƙame ta. "Hajiya ta, me ya same ki?" Alamin ya girgiza kansa tare da janye Jidda daga jikin Hajiya. "Baki san ba ta da lafiya ba ne za ki ƙarasa ta?" Komawa gefe ta yi, gabanta yana tsananta faɗuwa, dan bata taba ganin Hajiya Kulu a irin wannan ciwon ba. Alamin ya sake duba tarkacen magungunan Hajiya yana sake yi mata sannu. Hajiya ta ɗan yunkura tana haki. "Alamin, na gode, Allah ya ƙara zumunci. Allah ya sa ka samu masu yi maka fiye da yadda kake yi."
Al'amin, ga amanar Jidda nan na baka. A firgice ya ɗago, wanda ya fi shi ma ba zai iya riƙe amanar Jidda ba, bare kuma shi. A zahiri Jidda ta fi ƙarfinsa, ba zai iya riƙe amanar ta ba. Hajiya, ki yi haƙuri ki bani amanar wani abin, amma banda amanar Jidda. Kuma dukiyar Jidda da kika bani su, ina ganin ki riƙe a hannunki, ki ta amfani da su kawai. Bai kamata ga kuɗi amma su gagare ki ci ba. Aikin yi ƙoƙari. A wannan zamanin dai a samu uwa mai amana irinki sai an tona. Don haka zan dawo miki da su insha Allahu. Ga 100,000 nan ki ajiye a wurinki, za su iya miki amfani. Allah ya ƙara miki lafiya. Zan tafi in bar Jidda a nan saboda lalurar ki za ta taimaka miki. Bakin Hajiya ya yi nauyi, ta kasa magana, sai tashi da yayi ya fice kawai yana tausaya wa matar. A cikin motarsa ya zauna shiru, ya rasa me ke masa daɗi. Jidda ya gani ta ƙaraso tana sharar ƙwalla, ya sa hannu ya jawo ta sosai. Jidda, kin ga kun kusa fara jarabawar fita, ki daure ki mayar da hankalinki a karatu, tunda akwai makwabciyarku mai kula da Hajiya Kulu, sai ta riƙe miki ita har ki dawo makaranta. Zan dinga zuwa ina kai ki in kuma dawo da ke. Kada ki damu, Hajiya za ta samu sauƙi. Ba wani abu ba ne mai zafi ke damunta, zazzaɓi ne kawai. Kin ji Jidda? Kasa magana ta yi sai dogon ajiyar zuciya da take saki ba ƙaƙƙautawa. Shi kansa baya son ya raba ta da jikinsa, don haka ya bar ta kawai. Tashi ki je, kila Hajiya tana buƙatar wani abu. Tashi ta yi ta shige babu kowaige, a hankali ya tada motarsa ya bar ƙofar gidan. Yau ji yayi gidansu yayi masa girma da yawa, haka yana jin kamar ba zai iya barci ba. Juyi kawai yake yi, haka yana jin takaicin kasa samun layukan 'yan gidansu da yayi. Yana jin kamar babu lafiya. Jidda ta riga ta shiga ransa, haka ta samu babban matsayi a zuciyarsa. Shi kullum ƙaryata hakan yake yi, amma zuwa yau ɗin nan ya gama fahimtar irin shakuwar da ya yi da ita. Da asuba bayan ya idar da sallah ya tsinci kiran waya, yana ganin mahaifiyarsa ce ya ɗauka, cikin kuka take magana. Ka zo gida, jikin abbanka ya matsa sosai. Rufe idanunsa ya yi, gabansa yana faɗuwa. Umma, idan abba na yana da rai, yi min dukkan alamun da zan gane hakan. Rashin yin hakan daidai yake da rasa tilan ɗanki gaba ɗaya a doron duniyan nan. Dole Umma ta daidaita muryar ta, jikinta yana rawa, domin suman mahaifinsa ya kai uku. An bayar da shawarar kawai a fitar da shi ƙasar, zai fi samun taimako fiye da ƙasar mu Najeriya. Matsowa kusa da abban ta yi, ta manna wayar kusa da bakinsa. Ga mai sunan sarki yana son jin muryarka don tabbatar da kana raye. Cikin cijewa da ƙarfin hali Abba ya ware muryarsa. Amini, jikin ma da sauƙi, ka san mahaifiyarku dai da gigicewa. Alamin ya saki ajiyar zuciya da ƙarfi kawai ya sauke wayar ya haɗa kayansa. Gaba ɗaya ya mance da wata Jidda, hankalinsa kawai yayi gida. Haka a nan ya bar wayarsa ba tare da ya tuna da ita ba. Ya shiga motarsa ya kama hanya. Addu'a kaɗai yake ta ƙoƙarin yi a bisa hanyarsa, amma bai da wata nutsuwa ko kwanciyar hankali a tare da shi. Shiru shiru Jidda tana zaman jiran zuwan Al'amin, babu shi babu dalilinsa. Dole ta ɗauki jakar makarantarta ta wuce makarantar. Tana shigowa ta ga babu motarsa. Ta saki jakarta a ƙasa, can kuma ta yi cikin ofis ɗinsa da gudunta. Ganin ofis ɗin a rufe ya sa ta dawo wurin malaman a gigice. Uncle Mansur, ina uncle ɗina? Duban ta yayi da kulawa ya ce, wallahi na kira shi har na ji babu daɗi. Na je gidansa a rufe, amma wani makwabcinsa ya sanar min ya gan shi ya haɗa kaya ya sa a moto ya fice da sassafe. Jidda ta zube ƙasa tana bin malaman da kallo. Shikenan uncle ya gudu ya bar ni. Duk yadda suke jin haushinta sai da suka tausaya mata, musamman ma yadda wasu siraran hawaye suka dinga tsiyaya daga cikin ƙwayar idanta. Maganar duniyan nan da roƙon duniya babu wanda ba a yi wa Jidda ba, amma ko motsi ba ta yi daga gurin da take. Ita ta gaji da zaman da take yi, kawai ta miƙe ta kama hanyar gida ba tare da ta iya leƙa cikin ajin ba. Tafiya kawai take yi, bata san ma inda take jefa kafafunta ba. Fatiya ta sheƙa gudu, sai yanzu ta kamo ta, kasancewar ta yi mata nisa. Ta sa hannu ta dafa kafaɗin Jidda tana sauke haki. Jidda ta juyo tana duban Fati cikin wani irin rauni wanda ba za ta taɓa yarda tana da irinsa ba. Fati, uncle ya gudu ya bar ni. Hawaye suka sauko mata. Fati ta girgiza kai. Jidda, uncle babu inda zai je ya barki. Ki kwantar da hankalinki, tafiyar gaggawa ce dole ta kama uncle. Na ji ana magana a cikin makaranta. Jidda ta ɗan samu ƙwarin gwiwa, amma kuma duk da haka jikinta bai samu ƙarfi ba. Haka ta iso gida, jikin hajiyarta ya tashi sosai, kawai ta durƙushe a gabanta tana shishshikar kuka. Tana nan durƙushe a gabanta da makwabciyarsu da ke taimaka musu. Tana kallon yadda Hajiya ke jawo numfashinta da ƙyar. A hankali ta rufe idanunta da ta baiwa hawayen cikinsu ikon saukowa.
A daidai lokacin da ta ji Inna Basira tana salati da ƙarfi tana faɗin Hajiya ta rasu. Ita dai Jidda tun daga nan ta ji ta tim a jikin Hajiyar. Bata sake sanin inda kanta yake ba. Farfadowa ta yi, ta ga gidan cike da mutane, haka wasu da ke zaune kusa da ita suna yi mata sannu. Wani irin kuka mai ƙarfi ya taho mata a lokacin da ta tuna Hajiyarta ce ta rasu ta barta. Kuka take yi, kuka mai ban tausayi, kuka irin wanda duk wanda ya zama cikakken maraya yake yin irinsa. Shi kenan gatanta ta faɗi. Ɗago kai tai tana duban jama'ar da ke gaya mata ta tashi ta je ta yi wa Hajiya Kula addu'a. Riƙe ta aka yi har gaban gawan, rungume ta ta yi tsam a jikinta tana wasu maganganu. Hajiyata, ke ce a kwance, Hajiyata, me yasa zaki min haka? Me yasa zaki tafi ki bar ni? Ta sake faɗuwa babu numfashi. Dole aka ɗauke ta, ita kuma Hajiya aka kai ta gidanta na gaskiya. Jidda tana farfadowa ta sa musu hauka, kuka take yi da iya ƙarfinta. Shikenan na mutu, na mutu, na mutu. Hajiya, don Allah ki dawo. Hajiya, mene miki? Hajiya ta. Kowa ya watse aka bar Jidda daga ita sai Inna Basira suna zaune sai jugum jugum. Komai ya fice mata a rai, haka damuwar Hajiya ta sa bata cika tuna Al'amin ba. Daga baya ma ta ji ta tsane shi tunda ya gudu ya barta. Jidda, gobe zan koma gidana, sai ki tattaro ki koma gidana ko? Ko kallonta bata yi ba, haka bata ce mata uffan ba. Dole washe gari suka rufe gidan, ta biyo Inna Basira, haka kuɗin da Al'amin ya bar wa Hajiya, Inna Basira ta kwashe, a cewarta za ta dinga siya wa Jidda abinci idan za ta je makaranta. Sai dai kuma cikin wata ɗaya Jidda ta dawo hayyacinta, ta kuma gallabi Basira da kishiyarta. 'Ya'yan gidan suka koma da zarar an kira masu suna Jidda za su hau kyarma. Haka mai gidan bai isa ya shigo gidansa ya fita lafiya lau ba. Sai Jidda ta ɗana masa tarko. Akwai ranar da ta sanya masa doguwar igiya, bai ankare ba, ta sarƙe masa ƙafafu, ya faɗi ƙasa yana ihun kwankwasansa. Tana zaune ta zuba masa ido yana ihu, fuskar nan babu fara'a, haka take kafe shi da idanu babu ko kyaftawa. Malam Haruna ya ta kurma ihu har matan gidan suka fito aka hau tambayarsa abin da ya faru. Kawai da hannu ya nuna Jidda, gaba ɗaya suka bi hannun da kallo har zuwa mazaunin Jidda. Wanda ya iya cewa komai sai ma ƙoƙarin ɗaga shi da suke yi. Ita kuwa Jidda miƙewa ta yi ta ratsa su ta fice. Tana fita Malam Haruna ya yi kwafa ya hau Inna Basira da masifa akan dole sai Jidda ta bar masa gida. Ita kuwa Jidda tana fita ta nufi ƙarƙashin wata bishiya ta zauna ta yi tagumi. Duk yadda take ƙoƙarin share tunanin Al'amin, abin ya faskara. A yanzu ɗin ma kuka take yi tsakaninta da Allah. Mutane biyu kacal suke yawan faɗo mata a rai, Al'amin da Hajiyarta. Tana jin ba su yi mata adalci ba da za su tafi su bar ta a daidai lokacin da tafi kowa buƙatar su. Yanke shawara ta yi za ta haɗa kuɗin mota ta je ta nemo shi duk inda yake. Da wannan tunanin ta miƙe tana lashe labbanta ta nufi gidan su Fati. Cikin rashin dogon tunani kawai ta faɗa ɗakin kafin ta kwaɗa sallama. Fati, fito mana da kayan wasanmu. Babu musu Fati ta fito da kayan, shi kuma Manu ya fice yana sake gode wa Allah domin ko ya san halin Jidda, yanzu sai ta tara musu jama'a. Tana shigowa ta samu ana cilli da kayanta, hakan ya sa ta yi saurin ƙarasawa tana son ganin mai yi mata wannan wulaƙancin. Ido ta ware tana duban Malam Haruna, me yasa zaka watso min da kaya? Saboda ba gidan mahaifinki ba ne. Ya dawo mata da amsa a fusace. Ta kasa magana sai dubansa kawai take yi. Ta fi ɗora laifin akan Al'amin da kuma Hajiyarta. Abubuwa kala-kala zuciyarta ke gaya mata ta aikata masa, sai dai yanzu ba ta da wannan lokacin. Buhun kayanta ta ɗauka, ta juya har ta kusa bakin ƙofa ta sake waiwaiwa tana kallon yadda Inna Basira take yi mata kallon tausayi. Ta murɗe fuska ta ce, lafiya kike wani kallo na? Kai kuma Malam Haruna, ka roƙi Allah ya sa ina fitowa mota ta kaɗe ni in mutu. Ci gaba da tafiyar ta yi, ta nemi wani inuwa ta yi kwanciyarta har dare. Jidda bata nemi wurin kwanciya ba, kuma bata tashi daga ƙarƙashin bishiyar nan ba. Sannan a hankali sanyi ya fara shigarta, Hajiyarta ta faɗo mata a rai da kuma Al'amin. Kuka ta sa mai taɓa zuciya tana jin kewar mutanen nan, dole ta tashi ta wuce gidan Hajiyarta, ta ciro ɗan makullin da ke cikin buhun kayanta, ta buɗe ɗakin ta shiga. Duk da irin duhun da ke cikin gidan, hakan bai hana Jidda sake rushewa da sabon kuka ba. A haka har barci ya kwashe ta. Washe gari ta tashi babu abin karyawa. Haka ta sa yunifom ɗin babu wanki ta kama hanya. Su kansu malaman yadda suka ganta ta ba su tausayi, sai dai sun sani duk wanda ya gigin shiga rayuwarta A kansa za ta ƙare. Gaba ɗaya ta koma Jiddarta ta da, domin ƙazantarta ta yanzu ma ta ninka ta baya. Malama Zainaba ta dube ta da tausayawa, a tsorace ta kirawo ta. Jidda ta ƙaraso tana yi mata wulaƙantaccen kallo, domin ita ta tsani ka yi mata kallon tausayi. Yanzu sai a ji ku da ita. Gani, dama tambayar ki zan yi, kin ci abinci? Kamar yaya, kin ga alamun yunwa ne a jikina? Jidda ta tambaye ta fuskar nan babu fara'a. Malama Zainab ta haɗiye yawu da ƙyar kafin ta girgiza kanta. A'a, kawai tambaya ce. Jidda ta juya kawai tana tafe tana ɗura mata zagi. Har ta yi nisa ta sake waiwayowa, suna haɗa idanu da Malama Zainab. Jidda ta ware 'yan yatsunta ta ware su a fuskarta. Babu wanda ya yi yunƙurin ɗaukar mataki. Kuɗin da mijin Fati ya bata na break suka yi amfani da shi wajen siyan abin da za su ci. Duk da haka sai da Jidda ta shige rububi, ta kamfaci awara da aka tashi ta koma gida ita kaɗai kamar mayya. Kowa yana tsoron taimaka mata ta dizga shi, idan kewar Al'amin ya taso mata takan koma kalar tausayi. Gaba ɗaya Jidda ta gama fita hayyacinta, ta zama abar kyama. Ba za ta iya tuna ranar da ta watsa ruwa a jikinta ba da sunan wanka, bare a kai ga kitso ko wanke baki. Haka ita ta mance wai tana da wani abu wai shi aure a kanta. Haka har suka zana jarabawar barin makaranta, wanda gaba ɗaya jarabawar wata yarinya ta matse ta a lungu, ta ƙwace booklet ɗinta, ta kwashe dukkan abubuwan da ta rubuta ta mayar a cikin nata. Haka ta yi har suka kammala. A yau ne kuma ta waiwayo Malam Haruna, sai da ta tabbatar duhu yayi. Ta shiga cikin ɗakinsa ba tare da kowa ya sani ba. Sai bayan da ya shiga ɗakin ya jawo ƙafarsa, sannan Jidda ta bayyana tana dubansa. Saboda kiɗimewa ya rasa me zai ce mata, yana jin tana ƙwala matansa kira har suka fito a gigice. Sannan Jidda ta buɗe ƙofar tana matsa hawaye. Bata ce komai ba ta fice tana faɗin,
Abin da kai min sai uncle ɗina ya harama min.
A ranar dai su Inna Basira ba su yi barci ba saboda tashin hankalin da suka tasa mijinsu suna yi. Washe gari ko kallon ƙofar gidan ba ta yi ba, tana tafe za ta je gidan su Salmanu. Ta ji muryar Malam Haruna yana cewa, Jidda, ki yi haƙuri, ki taimake ni, ki zo ki warware sharrin da kika yi min. Ko kallonsa ba ta yi ba, tana tafe tana 'yan waƙe-waƙenta. Haka ya gaji da yi mata magiya ya rabu da ita tun kafin ta sake yi masa wata. Salmanu yana tsaye da mahaifinsa suna magana. Ganin Jidda ya sa ya runtuma a gujen gaske ya shige cikin gida ya mayar da ƙofarsa yana haki. Mahaifinsa yana waiwayowa shi ma ya ga Jidda, habawa. Ƙafa me na ci ban baki ba. Ai shi ma ya arce a guje. Jidda ta taɓe baki ta wuce gidan Fati domin ta samu ta ci abinci. Akwai wata mai yin ƙosai a kan layi. Jidda take zuwa tana taya ta tuya, idan sun gama ta biya ta. To yau ma bayan dambe da ta sha a bakin gun tuyar har sai da ta haɗa ta zubar mata da ƙullu. Garin dambe don haka ne yarinyar ta kore ta a gun. Haushi ya sa Jidda ta ɗauki kaskon ta watsar da uban man gyaɗanta, ta duddungure mai ƙosan sannan ta kama gabanta. Mutane suka bata shawarar kada ta soma ta ce za ta yi rigima da Jidda. Yau tana kwance a falon hajiyarta sai juyi take yi. Bata fita neman abinci ba, don haka cikinta ke kartawa. Abincin wasan da ta dafa shi ta ci, ko nuna bai yi ba, don haka ne babu inda abincin ya kai mata. Tana nan kwance ta juya nan ta juya can, hawaye kawai ke tsiyaya a ƙwayar idonta. Tana jin ƙirjinta yana mata zafi a duk lokacin da ta tuna uncle ɗinta. Ji ta yi mutane a kanta suka hau kokawa da ita. Kasancewar dare ne ya sa ta shiga neman hanyar ceton ranta, sai dai maza ne sun fi ƙarfinta. Ta hau kuka tana roƙonsu amma ko kallo bata ishe su ba. Rintse ido kawai ta yi a lokacin da ƙarfinta ya ƙare, tana jiran abin da zai faru, sai kuma ta ji kamar an yi wurgi da wanda ya kama ta. Bata iya buɗe idanunta ba saboda tsananin tsoro. Tana ta jin alamun duka amma ta kasa buɗe idanun. Bayan Al'amin ya kore su ne ya sunkuya ya haske ta da hasken wayarsa, hannunta a ƙirjinta ta kare ya zuba mata ido. Tun bayan da ya iso da magariba, babu wanda ya fara nema sai Mansur, shi yake bashi labarin dukkan abubuwan da suka faru. Wanda hakan ya sa ya tashi hankalinsa, ya sanya shi shiga tashin hankali. Mutuwar Hajiya Kulu ya fi komai ɗaga masa hankali. Zuwansa kenan ya tarar da ana shirin yi wa Jidda fyaɗe. Yau da an yi mata fyaɗe da ba zai taɓa yafe wa kansa ba. Hannu ya sa ya shafi fuskarta, hakan ya sa ta dakata da kukan cak. A hankali ta ce, Sai kuma ta ware idanu a gigice.
Uncle.
Wani irin farin ciki ya tsirga mata, bata san lokacin da ta rungume shi ba.
Warin jikinta ya dake shi, sai dai shi ma a yanda yake kewarta baya jin ko cikin kashi ta faɗa ba zai iya raba ta jikinsa ba. Sake rungume ta yi tsam yana shafa bayanta. Tausayin yarinya ya yi masa yawan da yake jin da zai iya yin kuka da babu abin da zai hana shi zubar mata da hawaye. Can kuma kamar an tsikare ta, ta fusge kanta, ta yayi hijabinta ta sa. Sannan ta miƙe ta fara tafiya. Wallahi ni ma yadda ka tafi ka bar ni, haka zan tafi in barka. Hajiya ta tafi, kai ma ka tafi. Sai kuma ta sa kuka. Hannunta ya jawo ya dawo da ita, yana sake kallon inda Jiddarsa ke kwana ita kaɗai. Bai ce mata komai ba, suka fice daga gidan ya rufe ƙofar. Har suka shiga mota bata ce masa ko zo ka ci kanka ba. A lokacin ne kuma Malam Haruna da ke zaune a ƙofar gida ya taso yana rawar jiki, ya zube a gaban Al'amin domin kuwa ya gane shi. Bayan sun gaisa ne ya gaya wa Al'amin duk abin da ya faru, ya kuma tabbatar masa har yanzu gidansa babu lafiya. Al'amin ya girgiza kai ya fito yana duban Jidda. Fito ki je ki warware kullin da kika yi. Jidda ta zumburo baki tana shirin yi masa musu, ya daka mata tsawa wanda ya sa ta fito babu shiri, suka rufa mata baya. Tana shiga tsakar gidan ta ja ta tsaya, Al'amin ya shigo da sallama. Gaba ɗaya suka fito, dukkansu sun shaida Al'amin a nan yake ba su haƙuri ya ce Jidda sharri ta yi wa mijinsu. Ya sha matuƙar wahala kafin Jidda ta iya buɗe baki ta faɗi yadda abin ya kasance. Kunyar mijinsu ta kama su, shi kuma ya yi musu sallama ya fice. Suna isowa gida ta riga shi sauka. Ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi, wai ni Jidda yau zan yi barci mai daɗi. Can kuma ta tuna da tashin asubahi, da haka ta ɗan zaro idanu ta ja ta tsaya cak, ita bata yi gaba ba, ita bata yi baya ba. Hakan ya sa ya ɗan dube ta, fuskar nan babu fara'a. Dole ta biyo bayansa jiki a sanyaye. Suna shiga ta dubi falon cike da fara'a. Allah sarki falona, a nan nake zama in yi kallo. Can kuma ta tuna da gado ta sake sakin murmushi. Gadona yau a kanka zan kwana. Shi dai bai ce mata komai ba, abinci ya turo gabanta domin ya fahimci da yunwa a tattare da ita. Yana zaune yana kallon yadda take cin abincin, jikinta yana rawa. Sai da ya tabbatar da ta ƙoshi kafin ya dube ta, kin yi sallah? Wani irin sirƙewa ta yi, ta hau yin tari iya ƙarfinta. Ko sani bai ce mata ba, ita kuwa tana tarin nan tana auna masa harara. Ya miƙe ya wuce ban ɗaki ya haɗa mata ruwan zafi sosai ya dawo yana dubanta. Tashi ki je ki wanka, kya fi jin daɗin barci. Ni dai ka bar ni a haka ɗina, ina jin daɗin barci na sosai. Idan kuma zan takura maka, gara ka mayar da ni gidan hajiyata. Haka kawai ka tsane ni? Ganin yana ƙoƙarin ɗauko bulala ya sa ta shige bayin da sauri. Rufa mata baya yayi. Dogon gardama ta shiga tsakaninsu, domin kuwa Jidda ta tsani a ganta, shi kuma ya rantse ba zai bar ta ta yi wanka ita ɗaya ba, domin ya san dole a jikinsa za ta kwanta, ƙarshe ta sanya masa wari. Da ƙyar ta bari ya yi mata wankan, yana mata tana kuka, haka ba ko ina take bari yana kai soso ba. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labarin sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.